Alhamdulillah, wannan shine faifan bidiyon mu kashi na ɗaya na karatun Malam Sheikh Musa Sahabi Zaria, wanda suka zo garin Danja ɗaurin auren 'ya'yan Malam Rabi'u Danja, malamin Alkitab wa Sunna. Nas'alullah bi khair.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Saƙo daga ni Magaji Mai Niƙa Danja, insha Allah.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Allah ya sa mu dace.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh Malam Musa Sahabi, ikon Allah, Allah ya ƙara imani da kwanciyar hankali a cikin addinin Musulunci Kitabu wa Sunna.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga Makka komawarsa Madina yau shekara 1442, daidai da 30 ga watan Janairu shekara ta 2021. Mun haɗa a wannan gari na Ɗanja sakamakon aurar wadda ɗaya daga cikin malaman sunna, Malam Muhammad Rabi'u, zai ma 'ya'yansa guda biyu, watan Hafsa da Asma'u ko, wanda muke roƙon Allah ya sa wannan aure da aka yi ya sa a ci gare da aka yi.
Amin.
Allah ya sa albarka, Allah ya zaunar da su lafiya.
Amin.
Ɗaya daga cikin malamanmu da muka zo daga Zaria, kuma limamanmu na Juma'a, Malam Muhammad Khamis, ya gabatar da nasiha akan tarbiyya. Kuma a ƙashin gaskiya sai da na ce ba don kasancewar sanda mun zo tare a ce ba za a faɗi wasu kalmomi ba, da abin da ya ambata mana ya isa. Ya yi magana akan tarbiyya, ne zan kalli matsala ta ɓangaren aure. Kun ga shari'ar Musulunci da ta zo ta halattar da yawa, da ta halattar wa musulmi yin aure. Wani lokaci shari'a sai ta ke kallon aure, musulmi su ɗauke shi a tsarin rayuwa ce ta annaba da manzanni. Ala haddi qaulihi ta'ala: wa laqad arsalna min qablika rusula waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Allah ya ce wa annabi, kafin kai mun aiko annaba da manzanni da yawa kamar yadda muka aiko ka. Dukansu mun sanya musu mata na aure, mun sanya musu zuri'a. Da haka duk wanda zai yi aure a matakin farko ya ɗauka cewa aure tsarin rayuwa ce ta annaba da manzanni, zai yi koyi da su akan haka. Ubangiji ya shirya sunayen annaba da manzanni da yawa a Suratul An'ami, wurin su 25, da ya gama ya ce ula'ika alladhina hada Allah, sai ya ce fabi hudahu muqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirya, kuma ku yi ƙoƙari ku yi koyi da shiryarsu. Wannan ya sa musulmi suke haɓaka wurin yin aure, saboda waɗanda Allah ya shirya to abeban koyi ne a wurin duk musulman arziki.
Wa alaikum salam wa
Al'imamu Ahmad ya fitar da hadisi, annabi ya ce: arba'un min sunanil anbiya wal mursalin. Abu huɗu na daga cikin sunnonin annabawa da manzanni, watan tsarin rayuwa ta annabawa da manzanni, abu huɗu na ciki. Abu na farko, manzan Allah ya ce asiwa, kula da goge baki da asuwaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta dukkan musulmi shi kansa kula da yawan tsaftace baki da aswaki, musamman a wasu wurare ba lokacin ambata su ba ne. Abu na biyu na sunnonin annabawa da manzanni bayan asiwak, annabi ya ce at-ta'attu, sai kuma sanya turare a jiki. Sa turare a jiki sunna ce ta annabawa da manzanni. Nana Aisha tana cewa manzan tsira ba fesa masa muke ba, ba shafa mai muke ba, diddila masa ma nake, saboda yadda yake matuƙar son jin ƙanshi na tashi a jikinsa.
Ya ku mazaje ku sani, kamar yadda Albani ya kawo a Adabu Sifaf ɗinsa, zaman ka da mace, matsala ta turare. Akwai turaren da wajibi ne, dole ne sai ka riƙa siyowa kana kawo iyalinka don ta sa a sanda take cikin al'adarta, don kar ƙarni ya riƙa tashi a jikinta, kana ji haka ƙyamace ta. Wannan turaren dole ne ka siyo ka riƙa kawo mata. Akwai kuma turaren da za ka siyo ka kawo ta riƙa sawa a matsayin mustahabbi, shine wanda za ta sa ka riƙa jin ƙanshi, wannan mustahabbi. To amma mata su sani cewa sanya turare lallai har ga su abu ne mai kyau, sai dai shari'a ta hana su sanya turare, kamar yadda hadisin Abu Huraira, wata za ta wuce zuwa masallaci sai ya ji ƙanshi ya buɗe, ya ce baiwar Allah koma ki wanke wannan turaren ki cire wannan kayan, domin na ji manzon Allah yana cewa duk wacce ta sanya turare ta fita mai tashi maza na jin ƙanshinsa na tashi a jikinta, ya ce fahiyar kaza wa kaza, ya ce ai azzaniyar matsayin ta wurin Allah kamar mazinaciya ce wacce duk ke fita da turare mai tashi maza na jin ƙanshinsa. Da haka abu huɗu ne sunnoni ne na annabawa da manzanni. Mun ji na farko aswaki, abu na biyu shine at-ta'attur, sanya turare a jiki. Abu na uku shine alhaya'u, kunya. Duk annabawa suna ɗabi'a ta kunya. Annabi ya ce alhaya'u wal iman qurana jami'a fa idza rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Annabi ya ce da kunya da imani tare suke, dan juma ne da dan jummai. Ana ɗauke ɗaya daga bawa to ɗayan bai tsayawa. Shi yasa manzon Allah da ya ga wani na ce ma wani ɗan uwansa, kai ka cika jin kunya wallahi, kai ka cika jin kunya. Sai annabi ya ce kai da'ahu fa innal haya'a min al iman. Kai kiyaye kanka, ka rabu da shi ya ci gaba da jin kunyarsa, dan ai kunya alama ce ta mai ita yana da imani. Ya jama'ar musulmi, abubuwan nan guda uku tsarin rayuwa ce ta annaba suna kula da shi: asuwaki, sa turare a jiki, sannan kunya. Jama'a kun gane? Abu na huɗu sai ya ce annikahu. Aure da kake gani tsarin rayuwa ce ta annaba da manzanni. Da haka duk musulmin da yana da iko yana da hali ya ɗaukan makansa cewa shi ba zai yi aure ba, to lallai wannan ya saba ma tsarin rayuwa ta annabawa da manzannin Allah. Jama'a kun gane ko? Allah ka shiryar da mu.
Amin.
Akwai maganganu daga sahabbai masu matuƙar watan mahimmanci akan matsalar nan. Usmanu dan Maz'un ya taɓa neman annabi ya bashi dama na ya je a dandake shi irin yadda ake ma ɗan su. Annabi ya ce masa a'a. Jama'a kun gane? Dalilin ma watan saukar wannan aya kenan, kamar yadda Ibn Jarir Tabari yake cewa a tafsirinsa, ya ayyuhallazina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Abu biyu ne ya nemi annabi ya bashi dama ya daina sa turare dan kada ƙanshi ya riƙa tashi a jikin shi, mata su riƙa ji suna sha'awarsa.
Na'am.
Abu na biyu, ya je kuma a dandake shi irin yadda ake ma ɗan musu. Sai Allah ya saukar da wannan aya, annabi ya ƙi yadda ya bashi wannan dama. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum. Kar ku haramta ma kanku abubuwa masu daɗi da Allah ya halatta muku. Wala ta'tadu, kar ku wuce iyaka ta hanyar haramta ma kanku sa turare ko ku je a dandake. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Dan kusan Allah baya son masu ƙetare iyakar da ya ce a tsaya. Sayyidina Umar wani ya taɓa zuwa ya nemi shawararsa cewa ni ina ga zan iya zama ban yi aure ba, amma me ya shawararka? Sai ya ce tsaya ka ji, innama yamna'uka min at-tazawwuj, sai ya ce ajzun aw fujur. Abinda kaɗai zai iya hana ka aure a fahimce ka, baka da hali ne, gaza, ko kuma kai fajiri ne.
Kana zuwa kana zinace zinacen ka ne, shi yasa in amma magana aure sai ka ce ba za ka yi ba.
Ga liman Malam Bello nan ya shigo, suna gaisawa da Malam Khamis, barka da zuwa.
Ya jama'ar musulmi, mu sani cewa malam ya ja hadisi wanda watan hadisi ne kamar ka ce mashhuri, wanda al'imamu Tirmidhi ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza atakum ko idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Al-imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi kyakkyawa ne. Wata ruwa ya ce wa fasadun arid. An gane ku, wanda duk ya zo neman auren ƴarku, kun yadda kun amince da addininsa da ɗabi'arsa, Annabi ya ce ku aura masa yau. Idan kun ƙi aura masa, to za a yi ta ganin fitintunu da za a rasa gane kansu, za a yi ta ganin barna da fasadi mai faɗi a kowace unguwa, a kowane layi, a kowane gida, a kowane ɗaki kusa. Za a ga zinace-zinace sun yaɗu cikin al'umma, tun ana yi da 'yan mata, karuwai, zawarawa, har za ka ji ana zargin ana zinace-zinace kuma da matan aure. Kaga mazan aure na zina da matan aure, matan aure na zina da mazan aure. Wannan shine fasadun are, barna mai faɗi za ta bayyana cikin al'umma. Jama'a kun gane ko? Za ga an koma ana kuma zinace-zinace har da yara 'yan ƙanana. Duk wacce ka'idar da Annabi ya aje wurin aurarwa, wallahi ita ke jan wannan matsala. Da haka mu sani Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya shimfiɗa mana tsare-tsare game da abin da ya shafi aure wurin nema. Lallai mu sani a tunani irin na Yahudu, bayyana Annabi ya buge tunani irin nasu kan aure, shine a ce sai kuɗi. Wannan tunanin Yahudawa ne. Wa minhum man in ta'amanhu bi qintari yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'amanhu bi dinari la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. Akwai wanda ka bashi yar ficika zai dawo ma da abinka. Akwai mutanen kirki a cikinsu. Akwai wanda in kwandalarka ta shiga hannunsa, wallahi ba za ta fita ba illa ma dumta alaihi qa'ima, sai ka hada da 'yan sanda, sai an wuce kotu, kuma kuɗinka ne ya sani. Jama'a kun gane ko? To Yahudawa da kuɗi, sai da Ƙudub ya ce in ka kalle su kullum ƙoƙarinsu ya zama su ke juya kuɗin duniya. Kuma haka ɗin yanzu a Najeriya a satin nan a ko wani abu da mutane suka yi ta shiga na neman kuɗi. Ka ji abin da ya faru kwana 5 kenan. Yanzu an neme su a rasa. Bai za ka je ka sa 20,000, kullum ya riƙa baka 4,000, kullum ya ta baka 4,000, kuma 20 ɗin kana nan. Jama'ar musulmi, mutane na ta sa kuɗi. Ka je Kano har wasu sun rasu a can.
Gaskiya ne.
Rana guda an neme su a ƙasar nan a rasa.
Ƙwarai kuwa.
Sun kwashe kuɗin mutane biliyan 117. An neme su a rasa. Biliyan fa, ba fa miliyan ba, biliyan 117.
Wannan ma
Mata sun shiga, samari sun shiga, 'yan boko sun shiga, har 'yan arabu sun shiga. Wallahi wasu malaman addini.
Ni na ga
Ba irin lakcocin da Dr. Sani Rijiyar Lemo bai yi ba, amma aka samu wasu malamai marasa wayewa a addini suka riƙa ganin halaccin shiga wannan matsala. To gashi yanzu kuɗaɗen jama'a, akwai wanda shekaran jiya, waccan ranar Alhamis kenan ko shekaran jiya kai, a ranar Laraba karatu da muka yi ne bayani a unguwarmu kan matsalar. Wani mun tashi karatu ya zo yake ce min ya rantse da Allah shi miliyan 6 ya sa tasa, yanzu ba ta ba sa mata miliyan 6 shi kaɗai. Kun gane ko? So mu sani wanda duk tunanin shi ya tare kuɗi, tunanin shi kawai kuɗi, wannan tunani ne irin na Yahudawa. Da haka duk wanda yarsa sai mai kuɗi yake so ya aurarwa, ya samu wani kaso na tunani na Yahudawa. Da haka Annabi ya magana wasu in sun tasan ma'aurar da yarsu, to su mai kuɗi suke so su ba. To kaji tunani ne irin na Yahudu, Annabi kuma ya buge shi. Sai Annabi ya bayyana masu tunani kuma Irin na Turawa Kiristoci, su kuma in sun tasan aure ko zuwa, so suke su ba mai kyau, ko a ce sun auri mai kyau. Bature haka yake shi. Bayan da za a yanzu sai mace ta tsufa, in ba ta da kyau a cikin Turawa ba mai aurenta. Dole sai an ganta fara, kalan jikin karas, an ganta da jiki yadda duk wanda ya ganta zai yi sha'awarta. Bature in ya auri mace, shi zai yi ƙoƙari ya kai ta shago, don suna da shaguna. Za a kai mace shago na yi mata ado. Kawai za ta zauna ne kawai a goga mata nan, a goga mata nan, a shafa a nan, a manna a nan, a leƙa a nan, a goga a nan. Shagon kawai biya ake aiwa mace ado. Tana fitowa sai ya sa ta a gaban mota, sai ya wuce wani shopping complex. Idan aka je, tun tafiya da yake da ita a mota, yana tafiya yana kallon dama da hagu, ya ga ana kallonta. To in ana kallonta, to ta biya shi. Suna zuwa.